بفضل الله ومنته أمام فرصة ذهبية لنشر الحق بالحق وترويج دعوة القرآنية في نيجيريا وما جاورها. نسأل الله أن يوفقنا لخدمة دينه وكتابه. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar wadda ta dace da 27 ga watan 10 shekara 2018 miladiya, amma fa da sharaɗi in ji malaman tarihi. Taken karatunmu na yau shine reshe ya juye da mujiya. Yau ga mu tsakiyar Kanon Dabo ta Dabo tumbin giwa, ko da mi ka zo an fika. Na farko, yaya aka yi reshe ya juye da mujiya? A da'awar Ƙur'ani, babu wani abu da mai ilimi da jahili da jahila suke tambaya mu da ka fara wa'azi sai a ce, to kai da ka ce Ƙur'ani, ina raka'o'in sallah? To, duk wanda ya saurare mu a gidan rediyon America Kibla FM wannan Lahadin da ta wuce, mun yi shiri na musamman kan magana adadin raka'o'in sallah. Akwai wani abu ɓoyayye kullalle wanda su malaman littafin suka gaza gano shi. Allah ya haska mana hitila muka gano shi. Amma ka saurari magana da kyau ka gane inda ta yi, kuma ina ba ƙananan ɗalibai haƙuri, yau za ka ji karatun an yi shi har an tashi baka gane inda aka nufa ba, amma kuma malaminka ya san inda aka nufa. Na farko, umarni, a ba da umarni a hadisi a ce ku yi sallah a zahar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza. Umarni, wannan umarnin duk hadisin duniya ba wanda ya ba da shi. Shi yasa muka kawo su a Ƙur'ani, don wannan reshe ya juye da mujiyan kashi na biyu ne. Mun yi na farko a gidan rediyon, to wannan kashi na biyu ne wanda za mu yi a garin Kano. Kuma yanzu haka kana iya samun mai memory, Bishir mai kwamfuta, ya tura maka shirye-shiryen da aka yi wanda mun yi magana akan aikin hajji yadda Ƙur'ani ya kawo. Muka ƙalubalanci malaman duniya muka ce to su kawo mana kishiyar wannan, ina dalilin shi a Ƙur'ani? Duk abin da aka faɗa a hadisi muka ce ya ƙaryata waɗannan ayoyin, ba a samu wanda ya iya ba. Muka dawo wajen raka'o'in sallah a wannan sati da ya gabata. Saboda haka muka yi maganar raka'o'in sallah, muka ce to ga mu inda Allah ya kawo mana su a Ƙur'ani, amma kuma muna ƙalubalanta tun da kun ce na Ƙur'ani ba su yi ba, muka ce to ku kawo mana wannan umarnin a hadisi, inda hadisi ya ba da umarni ya ce ku yi sallah a zahar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Wallahi babu wannan hadisin a duniya. To don haka a yau muke so mu nutsa, mu leƙa, mu binciko. Ku ‘yan uwa da kuke zuwa masallatai kuna wa'azi ana ruce ku ana ce muku ku kawo adadin raka'o'i, yau za mu buɗe maku abun ku leƙa shi. Daga yanzu na juyar da muƙabala ta adadin raka'o'i, ko ba ita ka zo yi ba da mun fara haina ma maganar raka'o'in sallah dole. Shi yasa aka ce reshe ya juye da mujiya. Saboda haka duk maganar da ka zo kowace ka kawo, wallahi sai na juyar da magana na maida ta ta raka'o'in sallah. Reshe ya juye da mujiya. Amma akwai buƙatar ka san me ake nufi da umarni ɗin. Shi yasa ‘yan uwa akwai buƙatar gwargwado ku ɗan sai littattafan malaman. Ka samu littattafai irin su Bukhari, irin su Muslim, irin su Fathul Bari, irin su Turmuzi. Ka samu littattafai ko na naira miliyan 2 ne ka ɗan saya. Yadda duk bayanin da muka yi kana da littafin sai ka leƙa.
Wane mutum? Wane mutum?
To ai ina tabbatar ma miliyan 10 ba ta iya sai ma littattafan addini wanda aka rubuta. Shi yasa in ka samu 'yan miliyan 2 sai ka saya, yadda da mun ba da muhalli shahid sai ka leƙa. To don haka a wannan kun san kuna sauraren shiri da muke yi na hankali shine gani.
Wanda duk Asabar ɗin duniya da suka ce ai hadisi yana fassara aya, muka ce to za mu kawo hadisi kuwa guda 100, kowane hadisi mu faɗi ayar da ya ƙaryata. Muka ce a faɗin duniya in akwai wanda ya isa ya zo ya jero ayoyin ya ce wancan hadisin ga ayar da ya fassara. Idan kuna bibiyar shirin nan, yau Asabar ɗin nan shiri na nawa muka kawo cikin 100? Yau mun kawo shiri na 30 daidai. Ka hau kan YouTube duka za ka same shi. Kuma muna muku albishir, an buɗe online TV mai suna Masussuka TV. Duk wanda ya hau intanet zai hau online TV, duk abin da ake na shirye-shiryen Ƙur'ani za ka gan su kwance. Duk wani arne da zai taɓa ka, to ga sirrin za a gaya ma, da ya fara magana ka ce kawo man umarni na raka'o'in sallah a hadisi. Umarni, Allah sa ka san umarni, shi yasa muke son ka san menene umarni. Umarni siga huɗu gare shi a ka'idar Larabci: yubna ala sukun, yubna ala hazfi harfin illa, yubna ala hazfin nuni, yubna ala fatihi. Kashi huɗu ne. Saboda haka ya kawo hadisi ya ba da wannan umarnin cikin kashi hudun nan, kuma ka tabbatar malami ne ya faɗi siga umarnin. Babu. Amma sai muka kawo Ƙur'ani ya ba da siga umarnin, kuma dukkan umarnin ya zo da aqimu, fi'ilul amri mabniyun ala dhammi littisalihi bi wawul jama'a, wal wawul jama'a damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'ilun. Saboda haka yau za mu gangara a hankali ɗaya bayan ɗaya mu taɓo sirrin abin da suka gaza ganowa na zancen raka'o'in sallan nan. Na farko, ka gane filin dagai. Hadisi ya zo da maganar tsayuwar sallah, ƙur'ani ya zo da maganar tsayuwar sallah. Hadisi ya zo da maganar karatun sallah da surorin da ake karantawa, ƙur'ani ma ya zo da maganar karatun sallah. Hadisi ya zo da maganar ruku'u, ƙur'ani ya zo da maganar ruku'u. Hadisi ya zo da maganar sujjada, ƙur'ani ma ya zo. Maganar zaman sallah, ƙur'ani ya kawo, hadisi ma ya kawo, da sauran abubuwa na sallah. Filin dagai shine umarni da aka samu hadisi an ce annabi ya ce kuyi sallar raka'a azhar raka'a kaza, kuyi sallar la'asar raka'a kaza. Wannan umarni shine babu. To akwai abin da za su iya kawo ma, shine ka'idar yau za mu karanta maka. Za a iya kawo ma khabar da asar cewa an ga annabi lokaci kaza yayi sallah, lokaci kaza yayi raka'a kaza a lokaci kaza. Sai suka ce to wannan ma yana daga cikin ka'idoji na hadisi. Suka ce ma huwal hadis, menene hadisi? Suka ce alhadisu lughatan huwal kalam. Abinda ake nufi hadisi a yare shine magana. Amma wastilahan a ƙa'idar addini suka ce ma usnida ko ma udifa ila nabiyyi min qawlin aw fi'lin aw istiqrar. Suka ce abinda ake kira hadisi shine abinda aka ga annabi yayi, shine min qawlin wanda ya ce ayi, aw fi'lin ko aka ga yayi, aw istiqrarin ko ya ga an yi bai yi magana ba. Suka ce to wannan abubuwan su ne hadisi. To sai hadisi kuma ya zo mana a Sahihu Muslim ya rusa wannan ƙa'ide, domin ita wannan ƙa'ide ba hadisi ba ne, malaman mustalahu suka kawo ta. Ko gobe in an kawo ma ita, ka tabbatar ka gaya masu wannan ai ba hadisi ba ne, malaman mustalahu suka kawo wannan ƙa'ide. Saboda haka a ɗauko ƙa'ida ta hadisi. To mu tafi ƙa'idar ta hadisi gata. Na farko, ƙa'idar hadisi ya nuna mana ko da annabi ya yi magana, to ba addini ba ne sai ya ba da umarni ya ce Allah ya ce ku yi kaza shine addini. Kuma wannan ba ma aya ba tukun, a hadisin suka faɗi wannan. Suka ce annabi yakan zanna ya hira, ya labari, ya rayuwa da al'umma, kuma zai iya ce ma yi kaza, amma ya ci annabin a hadisin aka ce in bai jama'a ya ce Allah ne ya ce a yi kaza ba, in bai ba da umarni ba, suka ce to ba a kiran wannan abin addini sai in ya ce jama'a Allah ya ce a yi kaza. Kuma saboda haka idan kana neman raka'o'i ka ce a hadisin ma ba a Qur'ani ba, kawai a faɗi inda aka ce annabin ya ce ku yi kaza, babu. To menene ya rusa wannan ka'ida ta ma'usu ne da ilan nabi? Kadiba Muslim juz'u sani hadisi na 2361 zuwa da 62. Bari mu karanta lafazin hadisin. حدثنا عبد الله بن الرومي اليمامي وعباس بن عبد العظيم العنبري وأحمد بن جعفر المعقري قالوا حدثنا نضر بن محمد وعباس حدثنا عكرمة Wa huwa ibn Ammar haddathana Abu Najash حدثني رافع الخديجي قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهو يعبرون النخل يقولون يلقحون النخل فقال ماذا تصنعون؟ قالوا كنا نصنعه. قال لعلكم لو لم تفعلوا كان خيرا فتركوه فنفست أو فنقضت. قال فذكروا ذلك له فقال إنما أنا بشر. Saurari ka ji lafazin hadisin. Hadisin ya ce annabi ya zo zai shiga Madina, sai ya tadda al'umma sun taru suna madibino kilili, wanda yake yankin Takai ya san kilili, Takai Local Government. Mine ne kilili? Wani abu ne ake ɗaurawa dibino a matsayin barbara, sai an ɗaura masa wannan abun sannan ya yi ‘ya'ya. To da manzo Allah ya tadda ana wannan a hadisin Muslim kenan, sai ya ce mine ne kuke? Sai suka ce muna ɗaura ma dibinon nan kilili don yayi ‘ya'ya. Sai ya ce a yo dan me za ku ɗaura mashi kilili? ‘Ya'ya ba lamari ne na Allah ba, ko ba ku ɗaura ba ai da yafi ma, kada ku ɗaura shi yafi zama alkhairi. Ha sai ko fatara ku sai suka bari suka ki ɗaurawa. Kaka tana yi, daga cikinsu an rabu biyu, wasu suka ki ɗaurawa, wasu suka ɗaura. Duk wanda suka ɗaura kililin nan sai dabino sai ‘ya'ya. Waɗanda ba su ɗaura ba dabino ya ƙi ‘ya'ya, ina za su su kai ƙara? Dole sai wajen manzon Allah. A hadisi fa ba aya. Suna zuwa wajen manzon Allah sai suka ce a kai ka ce kada mu kilili, gashi ba mu kilili ba dibinon mu bai ‘ya'ya ba. Suna gayawa manzon Allah sai ya ce to a lokacin da na gaya muku na ce Allah ne ya aiko ni? Ya ce inna ma ana bashar, ni wa mutum ne, labari ne muke da ku. Na ce muku in ji Allah. Saboda haka tun da ya ce inna ma ana bashar, ya ce ni mutum ne, nikan zanna in yi labari. Ya ce to ga ƙa'ida ta, wannan ƙa'ida ba ta mustalahu ba, ƙa'ida ce ta hadisi, ku saurari ƙa'ida, ita ce ƙa'ida hadisi. Sai aka ce annabi ya ce idza amartukum bi shay'in min dinikum fakuzu bihi wa idza amartukum bi shay'in min ra'ayi fa inna ma ana bashar. Yace daga yanzu ku riƙe, idan na umarce ku da abu na ce in ji Allah, Allah ne ya ce ku yi, ya ce to ku yi shi, wannan abun addini ne, in dai abun addini ne. Yace in ko haka kawai ana labari ne magana ta ra'ayin kaina, ya ce to wannan abun ku sani bai daga cikin addini, innama ana bashar, ni mutum ne. To tun da dole sai da umarni a hadisi ƙarara ake yin addini, to tun daga ƙa'ida sai ka ce mutum to kana neman ya kawo umarnin wannan raka'o'in. In dai siga umarni ne daga nan har ya mutu ba a rubuta wannan abun ba.
Sun yi babban mantuwa.
Sun yi katuwan mantuwa. Kuma dama mu ma addini, kaga wannan tunda a hadisi aka kawo ma ka yadda cewa annabi na zannawa ya labari kuma bai cikin addini, tunda a hadisi ne ai ka yadda. Akwai aya da ta yi wannan magana, amma na fara kawo hadisi saboda kakkace mun ƙaryata magana annabi. Shi ko annabi duk maganar da zai faɗa ko ba ta addini ba, mun sani labari ne na son rai, na raha, na abun da babu laifi a cikinsa ko wani abu na matsala. Duk abun da zai faɗi a fahimtar shi zai faɗe shi abun da ya dace, amma ba zai ce maka aikata kaza ba a baka lada sai da aya, dan ba shi ke ba da lada ba. Domin a wata rana da kanshi ya ce na haramta kaza, Allah ya ce wa ya sa ka? Tambaye shi Allah ya, shi annabin da kansa ya ce na haramta kaza, Allah ya ce kai ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu?
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Da kyau. Ba ma kwan mu sai da me? Ba ma kwan mu sai da zakara. Haka tahiyar Qur'ani take. Duk malaman da suka tsaya suka yi karatu nan ba wanda ya faɗi ra'ayin kansa. A wanda na tadda Malam Muhammadu Gashuwa yana wa'azi, duk abun da ya faɗa mana gaskiya ne, ba magana kanshi sai ta Allah. Haka mun tadda Malam Awwal Kunkum ya zuba mana Qur'ani a wurin nan, duk abun da ya faɗa ba ra'ayin kansa, ya faɗa mana magana Allah. Haka Malam Alhassan Muhammad Lamido, ruwa tafi sannu, ya bi a hankali, ya bugi gwiwa kowa, kowa ya gane matsayin shi. Sannan daga baya kuma muka samu Ismail Zakariya, ɗan gidan Shek Malam Zakariya Katsina, albasar da ta yi halin ruwa. Kasan ana cewa albasa ba ta yi ba, ba ta yi halin ruwa ba, ita wannan albasar da ta zo sai ta yi halin ruwa.
Saboda duk sanda aka ga Malam Zakariya tsaye, me yake karanta mana? Duk sanda aka gan shi tsaye, Ƙur'ani yake karanta mana. To yanzu ɗan shi da ya tashi, shi ma me ya karanta mana? Ƙur'ani ya karanta mana, kuma ya bi a hankali sai da kowa ya gane. Saboda haka lura a nan ka gane addini bai zowa sai daga wurin Allah. Annabi aiko shi akai, kuma duk abin da ya faɗa baya faɗa son rai shi manzon Allah. Shine Allah ya gaya mashi, ya ayyuhan nabi'u, dalilin ya haramta wani abu daga cikin matansa. In kai gaba ayar za ta faɗi meye ya haramta. Wa iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisan. Hadisin da kake magana, eh, hadisin ne, labari ne yayi daga cikin matansa. Yace to ke tunda muka yi sirri da ke kika je kika faɗa, ya ce na haramta ki. Sirri aka yi da ita, ya ce to wannan magana mun yi ta ne tsakanin ni da ke. Tana hita kuwa sai ta je ta tsegunta ma wata. Shine wa iz asarra nabi, lokacin da annabi ya sirri, ila ba'd azwajihi hadisan, lokacin da ya wani labari da shi da matansa. Falamma nabba'at bihi wa azhara Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Lokacin da ya bata labarin, ita ma sai ta je ta faɗi, da ta faɗi sai ya kira ta, da ya kira ta sai ya gaya mata rabin abin da ta faɗi, ya ƙala rabi, saboda babi na uzuri. Idan mutum ya yi ma kuskure, ba ka tare ko ina ƙofar hita. Kamar misali ka zo ka ruce kare ɗaki ka ƙi buɗa mai ƙofa, saboda haka zai yi kukan kura ne yau saitinka. Amma baya za ka yi ka saki ƙofa ka bugai da ƙulƙi, sai ya yi mi, sai ya fita, gobe bai dawowa. To haka ko ɗanka ko matarka ko wani amini ko wani mutum da ka san yana ganin girmanka, da ka tare shi akan laihi ka ɗan buɗa mai ƙofar hita, in ya ce to tsakanin da Allah ni wannan abun gaskiya ban ma ji labari ba, ban san ma ka hana ba, to ƙyale magana, kaka ce ka sani mana ai ran nan. In ka tare ko ina sai ya ce to na je na haɗi, kashe ni. Buɗa mai ƙofa, babi na uzuri, sai ku ƙare da girmanka da mutuncinka. To shine da ya gaya mata rabin abin da ta faɗi, wa arada an ba'din, sai ya kau da kai ya ƙi faɗin rabi, ya ƙyale ta. Falamma nabba bihi kenan, yana gaya mata, qalat, sai ce mana an ba aka haza, wa ya gaya ma na faɗi? Bayan ta faɗi, manzo Allah ya gaya mata, sai ta ce to wa ya gaya ma na faɗi? Qal, sai manzo Allah ce nabba'ani al-alimul khabir, Allah subhanahu wataala shi ya ban labari. Yace in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukum, in ba ku tuba ba to zukatan ku sun karkata, shine faqad sagar. Kaji ana cewa li tasgha ilaihi abidatul lazina. To ana yin wannan magana sai manzo Allah ce na haramta ki. Sai Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka? Dan me zaka haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajik, kana neman yardan matanka. Saboda haka idan abu Allah bai haramta shi ba, Allah ce annabi baka da ikon ka haramta shi. Ashe addini yana zowa daga wurin wa? Yana zowa ne daga wurin Allah. Saboda haka dole ne daga yau da kun fara magana da mutum ka ce to umarni muke nema wanda aka ce annabin ya ba da, ba siga khabar ko labari ko a ce an ga annabi yayi kaza ba, mu ma ca muka yi haka ne, gani aka yana yi aka yi. To umarnin muke so a hadisi kamar yadda muka gan shi a Qur'ani, to ka kawo umarnin da aka ce yi sallah lokaci ka raka'a kaza, shine kawai. To mu tafi mu yi gaba kaɗan, saboda yau sai mun kai su bakin bango. Kuma ka yi ƙoƙari a tura maka a natse. To bari in baka ƙa'idoji na fi'ilul amri yadda ake gane shi, kamar yadda muka ce yubna ala sukun, ana samun shi a gina shi akan sukun. Idan ya zo a wace siga? Albina'u ala sukun idza kana sahihan wa lam yattasil bi akhirih shay'un aw ittasalat bihi nunun niswa mithlu ta'allam ta'allamna. Na ɗaya kenan, haka siga fi'ilul amri take. Na biyunsu da muka ce yubna ala hazfi harfin illa, wa idza kana akhiruhu mu'tallan buniya ala hazfi harfin illa mithlu wad'u waqdi. Sai kashi na uku, wa idza ittasalat bihi aliful isnaini aw wawul jama'a aw yawul mukhataba buniya ala hazfin nuni mislu misalin uktuba uktubu. Sai kuma yubna alal fatihi, ya ake gina shi kan fataha? Shine wa idza tasalat bihi nunu tawkid buniya alal fatihi mislu uktubanna. Ina fata an gane. To kuma ba kai ne kake dama ka ce wannan yubna ala sukun ba ne ko yubna ala hasbi harfin illa, ya danganta ga irin yadda siga fi'ilin ya zo. To duk wanda za ku yi magana da shi sai ka ce to ya san sigan ma fi'ili tukunna, fi'ilul amr ya ake ba da umarni, sai ka ce Don haka muke cewa yi ƙoƙari shiga koyaya ka samu ka san larabcin nan gwargwado, ba dole sai ka yi kama kowa ba. Ka dai san wasu ƙa'idoji da arne in ya leƙo za ka riƙe mai wuya ka ce ban dalili sannan ka hita. Ce ai ku dama in kaza ne, ka ce wannan bata taso ba. Hujja kawai muke nema, hatu burhanakum in kuntum mi in kuntum sadiqin. To na farko, idan za a kawo maka hadisi, akwai buƙatar kaɗan san ƙa'idoji na hadisi. Hadisi nau'i ne, martaba martaba ce, ba kamar ƙur'ani ba. Martabobin hadisi kashi 30 da wani abu ne, kowanne da irin matsayin shi, wannan da'ifi ne, wannan shazi ne, wannan mu'an'an, wannan kaza. Akwai buƙatar ka san wannan ƙa'idai. Mun yi nutso ne cikin littattafan nasu, saboda duk inda aka ɓoye mana mun je mun sano saƙo-saƙo maganin ƙarne. Na farko, ayar ƙur'ani da ta cikin Baƙara da ta Nisa'i da ta Ali Imrana da ta cikin Falaki da Nasi da ta Ƙulhuwallahu, akwai wata aya da wata tafi wata daraja? Dukan littafin aka kira shi mai albarka. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kitabun anzalnahu.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Ya ce kitabun huzifal mubtada wa qaddima al-khabar, shine kamar ka ce haza kitabun, wannan wani irin littafi ne, anzalnahu, da muka saukar da shi. To ya yake? Sai Allah ce mubarakun, cike yake da albarka. Saboda haka ko ina albarkai jikin shi take, ba ayar da ta yi wata albarka, kuma duk malaman duniya sun yi ittifaki. Amma shi hadisin sai aka ce martaba martaba ce, wata tahi wata daraja. Wannan hore na annabi ne, ka ce mana hadisi na annabi ne, kuma ka ce cikin maganganun shi wata tahi wata daraja. Saboda haka mu shiga martabar hadisin nan guda 30 da wani abu ne. Ya kamata duk wanda zai ma fara kawo ma hadisi ya gaya ma martabobin tukunna, ya gaya ma wani hadisin ne ya kawo. Na farko akwai hadisul qudusi. Shi hadisul qudusi shine idan aka ce an anso daga wane, daga wane, daga wane, har a zo ga sahabi, har a zo ga annabi, shi kuma annabi ya ce ya anso daga wurin Allah. A ka'ida suke nan. To wannan shine wai hadisul qudusi. Akwai hadisi sahihi, akwai hasanun, akwai da'ifi, akwai mu'allaq, akwai munqati, akwai mu'addal, akwai hadisi mursal, akwai mubham, akwai hadisi garifi. Asama ahlul ilmi alhadith ila bid'i wa salasina naw'an yu'rafu almartaba min al-isnad. Ana sanin martaba hadisin daga abin da ake kira isnadi. Menene isnadi? Shine a ce an anso hadisi daga wane, wane kuma ya anso daga wurin wane, wane ya anso daga wane. To su mutanen ake dubawa. Sai aka ce laulal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Aka ce ba dan wannan isnadi a ce wane ya anso daga wane, wane ya anso daga wane, sai aka ce da duk wanda ya ga dama zai iya yin magana ya ce hadisi ne. Ku yi haƙuri, kamar yadda na ce za a fara karatun wani har a gama bai gane inda aka hito balle inda za a. Yau haka ta kama, yi haƙuri, wata rana ka ji mu da inda kake son. Akwai dalili ne, saboda iccen turaren wuta ɗaya yake da kowane icce idan ba a sa shi wuta ba. Amma ya ake gane darajar su? Shine a ɗauko a jefa wuta, da nan ake gane bambancin mi icce mai ƙanshi da mara ƙanshi, na ake gane turaren wuta. Saboda haka a duk lokacin da aka zo aka zunguri masu ƙur'ani, ta nan ne ilimin ke hitowa. In aka yi shiru ba zungura, wani abun ba ku jin shi. Daga cikin tattaunawar da muka yi ne mun ce a kawo hadisi, sai wani ya fara kawo asar. Ina fata an gane. Kaga itimis kenan bai ma san me ake nufi hadisi ba a duniya. Shi yasa to ku muke so mu haska muku ku gane me ma hadisin tukun. Ina fata an gane. To isnadi da shine ake gane hadisi a wurin malaman ma mai kyau da mara kyau, domin akwai group na al'umma. Su mutanen nan an ware wasu an ce su ne mutanen kirki, naɗin mutane kenan, suka ce irin su in ka gansu cikin hadisi zallansu to shine hadisi na ƙwarai. Akwai irin su Shu'ba, akwai su Amr bin Marra, akwai su Sufyan, akwai su Amr bin Dinar, akwai su Abdullahi bin Wahabin, akwai su Amr bin Haris, akwai su Sufyan Sauri, akwai su Sufyan bin Uyayna, akwai su Abdullahi bin Zubair, akwai su Qutayba bin Sa'id bin Saqafi.
Iri-irinsu in su ne zalla ka gani cikin hadisi, to wannan hadisin shi ake kira hadisi ne ingantacce, in ji su. Sannan akwai kuma wasu waɗanda su kuma aka ce zallan 'yan iska ne, su kuma da ka gansu cikin hadisi aka ce to hadisin ƙarya ne. A cikin addini kawai ake wannan magana. Aka ce su waye 'yan iskan, su ma sun lissafa su mutane ne sama da 350. Suka ce akwai su Muhammad bin Amrul Waqadi, akwai su Jabirul Jafi, akwai su Abu Salma Usmanul Barri, akwai su Na'im bin Hammad, akwai Ma'ala bin Hilal Kufi, akwai Mubashshar bin Ubaidullah al-Kufi, akwai Wahab bin Hafaz al-Bajali, akwai Sa'id bin al-Adawi. Suka ce ire-iren waɗannan da ka gansu cikin hadisi to hadisin ƙarya ne. To a cikin martabobin hadisi bari mu taɓa kaɗan. Akwai hadisi marfu'i, da kaji an ce wannan hadisi marfu'i ne. Me marfu'i? Shine a biyo hadisi a ce wane ya anso daga wane, wane ya anso daga wane, wane ya anso daga wane, har a iso ga manzon Allah. Bayan an zo ga sahabi sai a ce to manzon Allah ya ce, to wannan hadisi su suke kira hadisi marfu'i. Akwai hadisi mauqufi, shine wanda shi kuma bai isa ga annabi ba, da an taho ana isowa ga sahabi to shikenan hadisin ya tuke iyana. Suka ce shine hadisi mauqufi. Akwai munqadi, wanda cikin abokan ruwaya ana cikin tahowa sai ɗaya ya ɓace, ya zama tsakanin wani mutum da wani mutum ba a ga wani ba. E ma saƙaɗa min isnadihi rawin wahidin qabla sahabi fi mawdi'in wahidin aw mawadi'in muta'addida, shine a wurare wurare aka yi ta ganin gurbi, nan ba a ga kowa ba, nan ba a ga kowa ba, sai a ce hadisi ne munqadi. Akwai hadisi mubham, shi kuma a ce an rajulin sahiban nabi sallallahu alaihi wasallam, a ce wani mutum ya anso hadisi daga cikin sahabbai amma ba a faɗi sunan shi ba, shine hadisi mi? Hadisi mubham. Akwai hadisi shazi. Shazi shine ka ruwaito hadisi, kai sahabi ne mutumin kirki, ka ruwaito hadisi, sai wani sahabin da ya yi ka daraja ya ruwaito wanda ya yi shi hadisin da ya saba ma wannan hadisin naka. Ga hadisi ka ruwaito amma wani ya ruwaito sabanin naka, sai a ce to naka shazi ne. Akwai hadisi mutawatiri, shine mutane da yawa su ruwaito wurin mutane da yawa, aka ce to da wannan hadisin ana iya yin hukunci. Akwai hadisi ahad, wanda mutum ɗaya ne ya ruwaito wurin mutum ɗaya. Ina fata an gane. To shi ma wannan mun to akwai hadisi garibi, shine mutum da ka ruwaito shi ba a ƙara ji wani ya ruwaito ba. Shine mi kenan? Shine hadisi garibi. To an kasa shi kashi 30 da wani abu, ƙaramcin lokaci zai hana mu ce sai mun bi dukkan 30 ɗin. To bayan wannan ƙa'ida da suka kafa, aya guda ɗaya talin tal ta zo ta rusa wannan ƙa'ida kaf gaba ɗayanta. Wace aya ce ta rusa wannan ƙa'ide? Ka riƙe ta ƙa'ide saboda ranar da mai abun ya zo. Amma aya ɗaya ta rusa ƙa'ide, ba suna nufin a ce ai.